Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yar Dande ce. Babi na 35. Ita kanta tana cikin tsananin kewar Hajiya Maryam da Salwa. A kullum suna ranta kamar yadda Ab'ilal ke ranta. Har rana mai kamar ta yau da ƙaunarsu take kwana tana tashi. Yana zuciyarta har abadan. Wasu lokutan har zuwar mata yake yi a mafarki, saboda yawaitar tunaninsu. Hajiya Maryam da Salwa da kewarsu da ke ranta, hakan ya haifar mata da rage yawan shaye-shayenta. A 100% ta rage 20%. Tunaninsa ke ɗebe mata kewa. Shi kaɗai ma wani lokacin yana sa ta ta yi ta slow ita kaɗai, musamman in kyakkyawar surar Ab'ilal ta zo gare ta. Ƙarfe 4:30 tafe take a cikin motar ta ƙirar zamani, da kanta take driving. Tasowar ta aiki kenan, tana hanyar komawa gida. Driving ɗin take yi amma zuciyarta cike take da tunanin Hilwa. Haka jiya ta kwana ta tashi sai dai barci ɓarawo. Zallar tunanin Hilwa kawai take yi. Haka kawai ta tsinci kanta da juya akalar motar ta zuwa gidan Dande. Bata dakatar da kanta ba, ta ci gaba da bin hanyoyin da za su kai ta gidan Dandan. Ba ta jin za ta iya jure halin da take ciki, wato na tunanin Hilwa. Cikin isar Ubangiji ta isa da motar ta har ƙofar gidan Dande. Parking ta yi a ƙofar gate ɗin gidan ta zuba wa gidan ido. Tana ji a jinin jikinta tamkar ‘yarta ce a cikinsa take cikin gidan. Shin za ki iya barinta a cikin gidan? Zuciyarta ta jefo mata tambayar nan. Runtse idanuwanta tai tana mai jin zafin halin da Hilwa take ciki. Har ga Allah Hajiya Maryam ke ƙaunar Hilwa. Ke ta ceci rayuwarki, me yasa ke ba za ki ceto tata rayuwar ba daga faɗawa halaka? Zuciyarta ke tuhumarta. Ajiyar zuciya ta sauke haɗi da buɗe murfin motar ta fito. Zuciyarta cike da full confidence. Ta nufa gate ɗin gidan Dandan ta shiga, zuciyarta ko alamar fargaba babu. Daman already ita ɗin jarumar mace ce. Ba wai matsoraciya ba ce. Tsayawa ta bayan ta shigo cikin gidan ta hau karewa ɗakunan gidan kallo. Tabbas ko babu tantama gidan na karuwai ne. Rintsa idanuwanta ta ƙara yi tana mai rashin jin daɗin kasancewar Hilwa a gidan. Amma fa ita ko a yaya take tana ƙaunar ta har abadan. Ƙaunar da bata san dalilinta ba. Mata da maza marasa tarbiyya sai aikin zirya suke ta yi a harabar gidan. Hajiya Maryam ta bi su da ido, tana mai jin zafin yacce aka maida zina ba komi ba a ƙasar Hausa, kuma ga 'ya'yan Hausawar. Wasu daga cikin karuwan gidan har kwarkwasa suke yi ganin Hajiya Maryam, su ga tunaninsu ko 'yar les ce, ta zo ta ɗauki ɗaya ta biya ta ta kwana da ita. Hajiya Maryam ta girgiza kai tana kallon su zuciya fal tausayin su. Wata iriyar siririyar ƙwalla ce ta shiga aikin zirya a saman kuncinta. Tausayinsu take ji sosai ga ranta. Wasu ƙaddara ce ta kawo su gidan, wasu kuma son zuciya ne, wasu kuma ba su da rabo ne a duniya da lahira. Ka mutu kana zina kuwa ai ka zama taɓaɓɓe, duk da dai ba a cire ran rahama ga musulmi. Amma kai kanka ka san baka yi aikin alheri ba a duniya, ai ko ba za ka ga alheri a ƙiyama ba. Abin da ka aikata shi za ka je ka taras. Haka koyarwar Musulunci ta sanar da mu. Hannunta ta kai ta share hawayen da suka hau zirya a kan kuncinta ba tare da ta ankare ba. Nan take ta shiga ƙoƙarin dakatar da hawayen nata daga zubowa. Rarraba ido ta shiga yi tana tunanin ta ina za ta ga Hilwa. Ga shi gida ba ɗan kaɗan ba, ɗakuna ko sun fi a ƙirga. Takawa ta shiga yi a cikin gidan yayin da karuwan ke ta zuwa inda take suna kwarkwasa. Hajiya Maryam sai aikin girgiza kai kawai take yi. Ta ci gaba da tafiyarta a cikin gidan ko Allah zai sa ta ga Hilwa. Har ta gama zagaye gidan bata ga Hilwa ba. Ta shiga lungu da saƙo bata ganta ba. Wata karuwa ce ta zo tana ta mata kwarkwasa a gabanta tana jijjiga mata jikinta. Hajiya Maryam ta ɗago ta kalle ta, ita fa har yanzu mamaki take yi na yadda 'ya'ya mata suka zama marasa kunya. An san mace da kunya amma banda matan yanzu. Amma please tambaya nake yi, cewar Hajiya Maryam. Da ta yi maganar ƙwayar idon tana kan Balki mai idon gwal farfar da ƙwayar ido. Balki ta yi ta ƙara jujjuyawa Hajiya Maryam jikinta. Ba laifi tana da diri. Cikin kwankwasa da zallar iya karuwanci Bilki ta ce, "Allah ya sa na sani." Hajiya Maryam ta jinjina kai zuciya fal takaici kana ta ce, "Hilwa nake nema please. Ko kin santa?" Duk wata fara'ar da ke kan fuskar Balki sai da ta gushe. Daman ta tsani Hilwa iyakar tsana saboda duk customers ɗinsu maza sun guje su akan Hilwa. Ita kuma ba ta ma kula su. Kawai jaraba ce irin ta ɗa namiji. Cikin kissa da kisisina Bilki mai idon gwal ta ce, "Haba Hajiya, ki bar maganar Hilwa, ko me kike so zan yi miki. Duba fa ki gani, ni ma nan mace ce iyakar mace." Ta kashe wa Hajiya Maryam ido haɗi da jujjuyawa. Murya cike da roƙo Hajiya Maryam ta ce, "Please in kin san inda take ki kai ni." Ta ƙarashe maganar haɗi da marairaicewa. Ran Bilki ya ƙara ɓaci. Ganin matar ta dage ita Hilwa take so ta gani.
Ai kuwa duk yacce Hajiya Maryam ta so Balki ta kai ta inda Hilwa take ta ƙi. Dole ta haƙura ta ƙarasa ta tambayi wasu, su ma suka ƙi nuna mata inda Hilwar take. Har ƙarfe 6 tana gidan. Tana ta zagaye tana tambayar mutanen gidan Hilwa, amma aka gaza kai ta inda take. Su a tunaninsu ko Hajiya Maryam 'yar lesbian ce, za ta ɗauke ta ne ta je ta rage zafi. Daga gani kuma sun san akwai arziki ba ƙarya. Su kuma baƙin ciki gare su sosai. Musamman akan Hilwa, sun tsane ta, ba sa son ta sam a gidan. Haka Hajiya Maryam ta gaji ta fice a gidan ta nufi gidanta jiki babu lakka. Washe gari ma ko aiki bata je ba ta ƙara dawowa gidan. Ta ƙara tambaya a kai ta inda Hilwa take, amma bata dace ba. Yau ɗin ma aka ƙi kai ta. Haka ta koma gida jiki a sanyaye. Hakan bai hana ta ta ƙi dawowa ba washe gari. Wato rana ta uku. Da safe wajen ƙarfe 8 a waje ta yi fakin motar ta ta shigo cikin gidan. Sanye da hijabi milk dogo har ƙasa. Ba ƙaramin kyau hijabin ya yi mata ba. Daidai Kankana na shirin fita ya siyo wiwi ya tashi da safe zai busa ya ga babu. Idanuwan shi suka sauka akan Hajiya Maryam wadda ke tsaye daidai a ƙofar fita daga gate ɗin gidan. Ta tsaya tana ta bin gidan da kallo. Shi ma ta bi shi da ido. "Lafiya kuwa Hajiya?" Kankana ya tambayi Hajiya Maryam. Da zallar muryarsa ta di. Ya ƙaraso dab da ita. Nan take Hajiya Maryam ta gano Kankana ɗan Daudu ne. Ta kara kare masa kallo, sanye yake da riga iya gwiwa ta bacci. Sak rigar irin ta mata, wai shi a dole ga mace kenan. "Hilwa nake nema please. Yau kimanin kwana 3 kenan ina zarya, duk wanda na tambaya baya kai ni inda take. Please in ka san inda take ko ba nan ba ne ka min kwatance sai in je." Hajiya Maryam ta yi maganar jiki a sanyaye. Kankana ya yi farfar da idanuwa ya hau yarfa hannu yana magana. "Daman wa zai nuna miki inda Hilwa take? Ai babu, wannan tsinannen gidan mai cike da baƙin ciki. Yacce ake jin Hilwa kamar a kashe ta, daman wa zai so ta da ƙaruwa? Amma wallahi duk wata 'yar kutumar uba daidai nake da ita wa billahi lazi. Ni nan rijiya ce, ko don ruwa dole a neme ni. A to." Ya ƙarashe maganar yana buga cinyoyinsa da duka hannayensa biyu. Hajiya Maryam ta yi shiru tana kallon ikon Allah. Wai namiji a dole ya koma mace. "Dan Allah in ka san inda take ko biya ne sai in biya ka ka kai ni." Kankana ya murmushin gefen baki yana farfar da ido ya ce, "Allah sarki Hajiya, ba komi, zan kai ki har inda Hilwa take. Ai in kika ganni tamkar kin ga Hilwa ne. Uwar ɗaki na ce ai, amma fa gaskiya kar ki ƙara haɗa ni da jinsin maza. Ni nan mace ce, sunana ma Kankana uwar ruwa." Ya ƙarashe maganar yana ƙara yin fari da ido. Hajiya Maryam ta yi kasake tana kallon ikon Allah. Namiji take gani a gabanta amma kuma ya ce mata shi mace ce. "Ka kai ni please yanzu, na gode sosai." Cewar Hajiya Maryam. Kankana ya ce, "Ba komi Hajiya. Amma dai kafin in kai ki ina so ki gaya min me ke tafe da ke gun uwar ɗakina." Hajiya Maryam ta yi shiru kana ta ce, "Ba komi." Kankana ya ci gaba da magana cikin kwarkwasa, "Hajiya, da dai kin faɗa min kamar zai fi alheri. Ni ma nan ɗan hannu ne, amma a gaskiya zan faɗa miki wani abu. In har da lesbian ko zina kike neman uwar ɗaki na, to ki haƙura kawai." Hajiya Maryam da ke sauraron Kankana haɗi da nazarin kalamansa sai da ta zaro ido jin an ambaci manya-manyan zunuban duniya. Zina, lesbian. To me yake nufi? Ta yi tambayar a zuciyarsa. Tana son ƙarin bayani a game da maganar Kankana, amma kuma ba hakan ba ne a gabanta a halin yanzu. "Ka kai ni gunta please, ni mahaifiyarta ce." Ba tare da ta ankare ba ta faɗi hakan. Wato shuɓul da faka ta yi. Kankana ya zaro ido jin Hajiya Maryam ta ce ita ce mahaifiyar Hilwa. Sai yanzu ma ya hango kamannin Hilwa da matar. Hilwa fara ce sal, haka ma matar fara ce sal. Don haka sai ya ga sun masa kamanni. Kankana fa ya rasa uwar ubansa, gashi bai san ta yaya zai kubce ba. Kuma baya so ya kai ta inda Hilwa take saboda ya san ƙarshenta ɗaukar ta za ta yi ta bar gidan da ita na har abada, tunda ta ce ita ce mahaifiyarta. Rarraba ido Kankana ya shiga yi kamar angon kare. Hajiya Maryam ta ga alamar baya so ne ya kai ta inda Hilwa ɗin take, saboda ta ce ita ce mahaifiyarta. Duk da ba magana ya ba, amma ta fahimci hakan ne akan fuskar shi. Don haka ta shiga aikin roƙon shi. "Please ka kai ni inda take, ina da buƙatar ganin ta ne, ka duba girman Musulunci don darajar Ma'aiki Sallallahu Alaihi Wasallam." Kankana ya ji jikinsa ya masa sanyi jin an ambaci ma'aikin Allah. "Mu je," cewar Kankana, amma ba hakan ya so ba. Ya juya ya fara tafiya, Hajiya Maryam ta biyo bayansa. Hannunta riƙe da kaki ɗin da wayarta, sai ƙara karewa gidan kallo take yi. Har suka iso ƙofar ɗakin Hilwa, Kankana ya juyo ga Hajiya Maryam ya ce, "Hajiya, amma fa yanzu barci take yi." Hajiya Maryam ta ce, "Ba damuwa, ka kai ni inda take kawai, zan jira har ta tashi." Kankana bai da zaɓi ya buɗe ƙofar ɗakin ya shiga. Hajiya Maryam ta biyo bayansa. Ƙamshin jikin Hilwa da tuni ta daɗe da haddace shi a kwanakinta 2 a gidanta ya dakar mata hanci.
Haɗi da sanyin AC da yake daga haske suka fito, sai ya zamana ba ta ganin kowa da ke ɗakin saboda babu yalwar haske, sai haske ɗan kaɗan na barci. Haska fitilar wayarta ta kunna. Nan take hasken wayar ya gauraye ɗakin, ta shiga haske-haske a ɗakin, yayin da hasken wayar da idanuwanta suka sauka a kan Hilwa da ke kwance a ƙasan kafet ɗin ɗakin. Tana sanye da rigar barci mai ɗan karen kyau light purple, jikin rigar sai walwali yake yi. Bacci kawai take yi hankalinta kwance. Hajiya Maryam ta bi ta da ido yayin da gabanta ke cike da kwalebanin codeine da ledar cocaine haɗi da naɗin wiwi da aka gama da su. Da gani sai da ta sha duk waɗannan abubuwan da ke gabanta, kana ta kwanta baccin. Ganin kayan mayen a gabanta ba ƙaramin ƙara tada ma da Hajiya Maryam hankali ya yi ba. Nan da nan kawai sai ƙwalla ta fara zirya a kan kuncinta, ta ji a ranta akwai dalilin faɗawar Hilwa wannan halin, kuma ta yi alƙawarin sai ta fiddo ta daga wannan mummunan halin da take ciki, kuma sai ta mata gata, gatan da dukkanin 'ya mace ke fatan samunsa a rayuwarta. Ƙara haska ɗakin ta shiga yi, komai na ɗakin tsaf kuma mai kyau. A kan gadon ta ga Amal kwance, ita ma sai aikin barcinta kawai take yi. Dukkaninsu ba su jima da kwanciya ba. Hilwa ma sai da ta yi sallar asubahi kana ta sha kayan shaye-shayenta ta kwanta. Ko awa ɗaya ba a yi ba da barci ya kwashe su. "Kin ga Hilwa nan Hajiya," cewar Kankana da ke nuna wa Hajiya Maryam Hilwa. Ta dawo da haskenta kanta, ta ma rasa ya za ta yi. Ko ta ce ta rasa ma me take ji a rayuwarta da zuciyarta. Ƙarasawa Hajiya Maryam ta yi ƙasan kafet ɗin. Ta zauna ta ɗauki kayan mayen da ke gaban Hilwa ta hau karance-karance, tana jin kanta na sara mata iyakar sarawa, yayin da zuciyarta ke amsawa tamkar ana buga ƙwalla. Kankana da ke tsaye ya zubo wa Hajiya Maryam ido, ga tunanin shi tashin Hilwa za ta yi, amma sai ya ga akasin hakan. Bayan ta gama dudduba abubuwan ta mayar da su inda suke, ta yi tagumi kawai ta zuba wa Hilwa ido. Sai Kankana ya ji tausayin Hajiya Maryam ya ratsa shi. Mai ya fi wannan zafi uwa ta zo ta ga 'yarta a gidan karuwai, kuma da kayan maye a gabanta? Don ma Allah ya sa Hilwa ba mai biye-biye ba ce ba. "Mama, sai haƙuri fa, ƙaddara ce. Ki gode wa Allah ma da 'yarki ba ta bin maza ba ta bin mata, shaye-shayen ne kawai," cewar Kankana da ke tsaye. Hajiya Maryam ta ɗago ta kalle shi, a ranta ta rasa shin gasgata maganar shi za ta yi ko yaya za ta yi. Da kamar wuya dai ta aminta da maganar Kankana 100% saboda zuciya ba ta da ƙashi. Shiru kawai Hajiya Maryam ta yi, ta dawo da ƙwayar idonta kan Hilwa, yayin da zuciyarta ke bugu da ƙarfi da ƙarfi. Kankana ya ce, "Hajiya, ko za ki tashe ta ne?" Hajiya Maryam ta girgiza masa kai alamar a'a. Kankana ya yi jim yana kallon ikon Allah. Ya fara kokwanto anya Hajiya Maryam ba ƙarya ta masa ba, ƙila ba mahaifiyar Hilwa ba ce, ko dai tana so ne ta cutar da ita. Ƙarasowa ya zauna kusa da Hilwa ya zuba mata ido, shi ma gudun kada Hajiya Maryam ta cutar da ita. "Hajiya, za ki iya tafiya tun da kin ganta," cewar Kankana. Hajiya Maryam ta yi murmushi kawai ba tare da ta ba shi amsa ba, kuma bai ga alamar ma za ta ba shi ba balle ta tafin. Sai ma gyara zama da ta ƙara yi. Duk abin da ke faruwa Hilwa ba ta sani ba, saboda baccin da ya sure ta mai tsananin nisa ne. Suna nan zaune sun zuba mata ido, musamman Ammi, har kusan ƙarfe 10. A hankali ta buɗe ƙwayar idanuwanta tar a kan Hajiya Maryam. Gani ta kamar a mafarki, take ta kulle ƙwayar idonta ta ƙara buɗe su tar a kan Hajiya Maryam. Ita ma itan ta zuba wa ido. Bakinta ya gaza magana. "Kin tashi?" Cewar Kankana da ya ankare da tashin nata. Sai a yanzu Hilwa ta san ba mafarki take yi ba. Tabbas Hajiya Maryam ce a gabanta. Zabura ta yi ta tashi zaune, still ƙwayar idonta na kan Hajiya Maryam, wacce ke ta binta da wani irin kallo mai wuyar fassaruwa. Tabbas, ba mafarki take yi ba. Ammu ce take gani a gabanta. To yaushe ta zo? Kuma me ya kawo ta? Babbar tambayar ma ya aka yi ta san gidan? Su ne tambayoyin da suke ta reto a ƙahon zuciyar Hilwa. Kankana ya bi Hilwa da ido. Ganin yacce ta zabura ya ba shi tabbacin tabbas matar mahaifiyar Hilwa ce. Ashe gaskiya ta faɗa masa. Ƙasa Hilwa ta yi da kanta tana jin wani irin kunya na ratsa ta. Ta rasa dalilin da ya sa take jin kunyar. Hajiya Maryam ta sauke ajiyar zuciya tana karewa ɗakin kallo. A zahiri a baɗini kuma zuciyarta cike take da tunane-tunane. Dawo da ƙwayar idonta ta yi kan Hilwa, wacce kanta ke ƙasa. Zuwa yanzu ma ji take yi kamar ta fashe da kuka. "Tashi mu tafi," shi ne abin da ya fito daga bakin Hajiya Maryam. Gaban Hilwa da Kankana suka yanke suka faɗi a lokaci ɗaya. Hilwa ta gaza motsi. "Tashi mu tafi na ce," Hajiya Maryam ta ƙara maimaitawa a karo na biyu. Ba musu Hilwa ta miƙe tsaye ta ɗauki hijabinta da ke nan ƙasan da wayarta ta sa hijabi a jikinta. Jikinta yana rawa.
Haka kawai take ji a ranta ko me Hajiya Maryam ta ce ta aikata in har bai fitar da ita daga addinin Islama ba, za ta aikata. Sam ba za ta iya musu da ita ba. Hajiya Maryam ta miƙe tsaye ta kalli Hilwa ta ce, "Mu tafi." Kankana da ke tsaye shi ma ya hau zare ido ya buɗe baki da niyyar ya yi magana. Hajiya Maryam ta dakatar da shi saboda kada ma ya yi magana, ya sa Hilwa ta bijire mata. Ta ji daɗin yadda Hilwa ta bi maganarta babu musu. Hannunta riƙe da wayarta da ta ɗauka a nan ƙasan ta saka silifas ɗinta da ke tsakar ɗakin. Jiki a sanyaye ta nufi hanyar fita. Kankana ya buɗe baki ya ce, "Uwar ɗakina tafiya za ki yi?" Ba tare da ta tanka masa ba ta fice a ɗakin. Ji ta yi gabaki ɗaya bakinta ya mutu. Hajiya Maryam ta nufi hanyar fita daga ɗakin. Kankana na ƙoƙarin biyo ta ta juyo ta ce, "Don Allah kar ka biyo mu please. Kuma insha Allahu Hilwa ita da gidan nan har abada. Ku ma da kuke ciki Allah ya iyakance muku." Tana gama faɗar hakan ta fice a ɗakin. Kankana ya tsaya nan tsaye ya daskare. Sai yanzu yake nadamar nuna wa Hajiya Maryam ɗakin da ya yi. Da na sani ta shiga reto a ƙwaƙwalwarsa. Wani irin ihu ya yi mai ɗauke da karaɗi ya duba inda Amal ke kwance sai barcinta take yi. Bata ma san me ke faruwa ba. Ƙarasawa ya yi bakin gadon ya hau bubbuga ta a gigice yana faɗin, "Na shiga uku, gatana ya ƙare a bariki, gatana ya ƙare a bariki." A gigice Amal ta tashi babu salati babu sallallami faɗi take yi, "Hilwa, Hilwa, me ya faru?" Kankana ya ƙara kurma ihun da ya sa ta dawowa hayyacinta. Ta toshe kunnuwanta yayin da ƙwayar idonta ke kan Kankana. Haɗa rai ta yi ta cire hannunta a kunnenta tana faɗin, "Wani irin iskanci ne wannan?" Kankana da ke a gigice ya ce, "Mahaifiyar Hilwa ce ta zo ta tafi da ita. Wallahi ita ce, ba za ta ƙara dawowa ba." "Wayyo Allah na shiga uku," Kankana yake waɗannan zantuttukan kamar mahaukaci. Nan take Amal ta gigice tana mai tambayar shi, "Wace Hilwa?" Kankana ya ce, "Hilwa mana da ta sani." Ai a gigice ta duro daga kan gadon ta hau rarraba ido a ɗakin. Kankana ya ce, "Mu bi su za su tafi." Amal da ke a gigice ita ma ta ce, "Mu bi su ina?" Ba tare da Kankana ya ƙara magana ba ya ja hannun Amal suka fice a ɗakin. Ai ko alamar su Hilwa ba su gani ba a compound ɗin. Cikin hanzari da gudu-gudu suka fito wajen gate ɗin. Daidai Hajiya Maryam ta ja motar ta suka bar gurin. Kankana ya nuna wa Amal motar a dabarce yana faɗin, "Ga motar can." "Shi kenan, shi kenan, Allah sarki uwar ɗakina." Kankana ya ƙarashe maganar da muryarsa ta gardawa. Nan ƙasa ya zube yana kuka, share-share da hawayensa. Wallahi ko sadda aka ce ubansa ya mutu bai yi kukan da yake yi yanzu ba. Amal ta bi bayan motar da ta jima da ɓacewa da ido. Daskarewa ta yi a nan tsaye zuciya babu daɗi. Kuka take so ta yi amma ta kasa. Tsabar tashin hankalin da ta shiga ya shahara, ya wuce ma ta masa kuka. Ta dawo da ƙwayar idonta kan Kankana da ke ta sharar kuka. Tabbas abin babba ne, tunda har Kankana ke kuka da hawayensa. Tsugunnawa Amal ta yi nan ƙasan ta jawo Kankana jikinta ta shiga ba shi haƙuri haɗi da rarrashi. Da ƙyar ta samu ya sassauta kukansa, amma bai bar hawaye ba. Zuwa lokacin mutane 'yan gulma duk sun cika gurin, wasu daga gidan Daddy wasu kuma wucewa suka zo yi, shi ne suka tsaya su ƙaras da gulma. Sai tambayar Amal suke yi me ke faruwa. Ko bi ta kansu ba ta yi ba ta ja hannun Kankana suka koma cikin gidan. Har lokacin Kankana bai bar ƙwalla ba. Ita ma Amal ƙwallar take yi mai mugun zafi. A cikin motar Hilwa ta yi shiru yayin da kanta ke ƙasa, tana wasa da yatsun hannunta duk jikinta ya yi sanyi, yayin da rumfar kunya ta baibaye ta, ta rasa ina ne makomarta. Hajiya Maryam na driving ɗin amma hankalinta na kan Hilwa. Jefi-jefi sai ta juyo ta kalle ta, amma ba ta ce mata uffam. A haka har suka isa asibitin 44. Hajiya Maryam ta yi fakin a parking space ɗin asibitin ba tare da ta ce wa Hilwa komi ba, ta fita a motar. Ba ta ce da Hilwa ta fito ba ta buɗe murfin motar ta fito, tana karewa asibitin kallo. Ta sama ta ga an rubuta 44 Hospital, hakan ya ba ta tabbacin asibiti ne suka zo. To me za su yi a asibitin? Hilwa ta tambayi kanta, ƙwayar idonta na kan Ammi, wadda tuni ta yi gaba. Ba ɓata lokaci Hilwa ta bi ta a baya. Suka saka kai cikin asibitin. Duk inda suka gifta sai miƙo wa Hajiya Maryam gaisuwa ake yi, kama daga kan doctors da nurses, da ma'aikata masu share-share da dai sauransu. Amsawa kawai Hajiya Maryam ke yi cikin dakiya. A haka har suka isa ɗakin ɗibar jini. Hajiya Maryam ta nuna wa Hilwa kujera ta ce ta zauna. Ba ɓata lokaci ta zauna tana ta rarraba ido.
Hajiya Maryam ta ɗauko abin ɗibar jini da maɗauri ta ƙaraso inda Hilwa take. Hilwa ta bi ta da ido. Hannunta na dama ta kamo ta fito da shi daga cikin hijabin da ke jikinta. Ta ɗaura mata wata igiya a daidai inda ake ɗibar jini wato. Nan da nan babbar jijiya ta jini ta bayyana, ba tare da Hajiya Maryam ta sha wahala ba. Hilwa ta zaro ido zuciya a matuƙar tsorace, ganin Hajiya Maryam na ƙoƙarin ɗibar mata jini. Nan fa ido ya raina fata. Hajiya Maryam ta kawo sirinjin ɗibar jinin tana ƙoƙarin ɗiba Hilwa ta kautar da hannunta tana faɗin, "Zafi zan ji." "Sorry," ita ce kalmar da ta fito daga bakin Ammi. Dole Hilwa ta tsaya Ammi ta ɗiba jinin amma har da kuka ta yi, ta share da gefen hijabinta. Amma ta bi ta da ido, kana ta fice a ɗakin ɗibar jinin ta nufa lab. Babu kowa saboda akwai labs da yawa a asibitin. Wannan special ne, gun binciken jinin wato blood test. Da kanta ta shiga binciken jinin Hilwa da ta ɗiba, ta mata HIV test da sauran gwaje-gwaje na jini. Duk wata cuta ta duniya sai da Amma ta gwada a jinin Hilwa, duk result ɗaya yake badawa, shi ne babu kowanne ciwo a jikinta. Har ƙara maimaita test ɗin Amma ta yi don ƙara tabbatarwa, ya ƙara nuna amsar da ya ba da a farko. Sai da Amma ta sauke ajiyar zuciya ta duba group ɗin jininta da sauransu, nan ma ta ji daɗi. Ta fito daga ɗakin gwajin tana murmushi ta dawo inda ta bar Hilwa, nan ta same ta. Ta zubo mata ido tun sako ƙafarta cikin gurin. Hajiya Maryam ɗin ma ido ta bi ta da shi. "Taso mu tafi," cewar Hajiya Maryam. Ba tare da Hilwa ta ce komi ba ta taso ta biyo Amma da ke tafe, ita tana biyar ta a baya. Suka fito daga asibitin suka shiga motar Amma ta ja suka bar asibitin. Direct gida Amma ta nufa da su, zuciyar Hilwa ba ta bar tunanin shin me Amma ta yi da jinin da ta ɗiba a jikinta ba. Har suka isa gidan. Ammi ta yi fakin a gun fakin ɗin gidan ta fito zuciya zalla farin ciki kawai. Hilwa ma ta buɗe ta fito jikinta a sanyaye. Babu kowa a harabar gidan sai mai gadi kawai. Daman haka ma'aikatan suke da sun ga Amma ba ta nan za su tafi yawonsu. Har da ɗan Ustaz ma. In ya dawo aka tambaye sa ya je ina ne sai ya ce ya je ɗaukar darasi ne a gun babban malami. Hajiya Maryam ta gaza gane wane ne wannan babban malamin na ɗan Ustaz. Amma ta tsaya ta zuba wa Hilwa ido. Ƙasa ta yi da kanta ji ta yi wata iriyar kunyarta mai tsanani ta ziyarce ta. "Mu shiga ciki," cewar Hajiya Maryam. Ba ɓata lokaci Hilwa ta yi gaba. Ita kuma Hajiya Maryam tana biye da ita a baya. Kallon surar jikinta kawai take yi. Salwa na zaune a falon ta rafka uban tagumi hannu biyu-biyu tana ta aikin tunanin Hilwa. Ga shi gobe take so ma ta koma gidan Hajiya ƙarama saboda next week za su fara lecture. Kwatsam ta ji ƙamshin Hilwa da'iman ya cika falon. A razane ta ɗago ƙwayar idonta tun daga ƙasa ta fara kallon Hilwa har zuwa fuskarta. Kamar an tsikare ta, ta tashi a guje ta je ta rungumo Hilwa wacce ke ta murmushi saboda ganin Salwa ɗin. Hajiya Maryam kam ƙarasowa ta yi falon ta zauna kan three-seater ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Tana tunani. Tabbas tana tsananin son sanin wace ce Hilwa, saboda wata manufa da ke manne a ƙasan zuciyarta. Ta bar wa Allah da kanta sani. "I miss you mai rabin suna," cewar Salwa da ke ta murnar ganin Hilwa. Har zuwa yanzu tana jikinta. "I miss you too mai rabin suna," cewar Hilwa. Dukkaninsu duk suka yi wa junansu murmushi mai fidda sauti. A ƙasan zuciyoyinsu suna son junansu, tamkar yadda jini da jini ke ƙaunar junansu. Salwa ta kamo hannun Hilwa suka isa kan kujerar two-seater suka zauna. Hajiya Maryam ta zubo musu ido, yayin da hannun Salwa ke cikin na Hilwa. "Ba mu guri," Hajiya Maryam ta faɗi hakan. Ƙwayar idonta na kan Salwa. "To Ammi," cewar Salwa, ita ma ƙwayar idonta na kan mahaifiyar tata da ta umarce ta. Sakin hannun Hilwa ta yi ta miƙe ta fice a falon. Hajiya Maryam ta dawo da ƙwayar idonta kan Hilwa wacce ta yi ƙasa da kanta. Ajiyar zuciya Hajiya Maryam ta sauke tana mai rintse idanuwanta da suke mata zafi saboda rashin barci a kwanaki biyun da bata yi ba, saboda aikin tunanin Hilwa. Buɗe idanuwanta ta yi a kan Hilwa. "Me kike yi a gidan karuwai?" Hajiya Maryam ta jefo wa Hilwa tambayar. Hilwa ta ji ta tamkar saukar aradu a tsakiyar zuciyarta. Sai da ta girgiza ta gigice ta ɗago ƙwayar idonta ta zuba wa Hajiya Maryam, suka haɗa ido. Sai kuma ta yi saurin janye nata ƙwayar idon, ta yi ƙasa da kanta, ba tare da ta yi magana ba. Hajiya Maryam ta juyo da jikinta sosai ta fuskanci Hilwa ta ƙara jefo mata tambayar da ta mata a farko. "Me kike yi a gidan karuwai?" Hilwa ta ƙara yin shiru a wannan karon ma. Nan da nan ta fara jin ƙwalla na taruwa a idanuwanta. Hajiya Maryam ta jinjina kai kawai tana mai nazarin Hilwa.
Don Allah ki gaya min, wace ce ke? Ina son in san su waye iyayenki, ina mamanki ina babanki? Hajiya Maryam ta jero wa Hilwa waɗannan tambayoyin. Ƙwallar da Hilwa take adanawa suka hau sintirin zubowa daga ƙwayar idonta, suna aikin sintiri a kan jajayen kumatunta. Ganin ƙwalla a kan kumatun nata ba ƙaramin haifarwa da Hajiya Maryam tsananin tashin hankali ya yi ba. Nan da nan ta ji tausayin Hilwa da ƙaunarta sun ƙara samun matsuguni a zuciyarta. Nan take zuciyarta ta ba ta amsar tambayarta ga Hilwa, ko iyayen Hilwa ɗin ne suka mutu. Nan da nan ta tausaya mata. Ƙila shi ne silar fitowarta bariki. Tasowa ta yi daga kan kujerar da take zaune ta iso inda Hilwa take tana ta faman ƙwalla har da shashsheka. Jawo ta jikinta ta yi ta rungume ta, ta shiga aikin rarrashinta, tana buga mata bayanta. Hatta da 'ya'yan da ta haifa da cikinta in suna kuka ba ta rarrashin su, amma yanzu ita ce ke rarrashin Hilwa har da kalamai masu daɗi. "Sorry please, ki yi haƙuri, ban san cewa tambayoyina za su sa ki kuka ba. I'm sorry please, ina jin kukanki a can ƙasan zuciyata. Ki yi shiru don Allah, insha Allah ba zan ƙara tambayar ki komi ba." Su ne kalaman da ke fita daga bakin Hajiya Maryam da muryar rarrashi, sai faman bubbuga wa Hilwa baya take yi. Da ƙyar ta samu ta yi shiru ta daina kukan. Ɗago fuskarta ta yi daga jikinta, idanuwanta sun yi jajawur kamar gauta. Fuskarta fara sol ta koma pink light, sai ta ƙara wani irin mugun kyau. "Za ki zauna da ni a nan gidan?" Hajiya Maryam ta jefo wa Hilwa tambayar. Shiru ta yi ta ƙara ƙasa da kanta. "Ki zauna da ni kin ji, na ɗauke ki tamkar 'yata ta cikina. Ki sa a ranki zan miki gatan da duk uwa ke wa 'yarta. Kin zama 'yata daga yau Hilwa. Shi ɗa na kowa ne. Don Allah ki ɗauke ni a matsayin uwar da ta haife ki." Hajiya Maryam ta ƙarasa maganar murya cike da ƙaunar Hilwa. Shiru kawai Hilwa ta yi, Hajiya Maryam ta ƙara rungumo ta jikinta. Kusan na minti 30, sai aikin roƙonta take yi kan don Allah ta zauna da ita. Ita dai tana son ta. Ba ƙaramin jin daɗin kalaman Hajiya Maryam Hilwa ta yi ba, da take jin ta tamkar tana jikin uwar da ta haife ta ne. Jikin Ammi na fidda wani irin daɗi kamar yadda jikin uwa ke fidda wannan daɗin a duk lokacin da ta rungumi 'yarta ko ɗanta. Ajiyar zuciya kawai Hilwa ke ta saukewa Hajiya Maryam ta ɗago ta daga jikinta. Ta miƙe tsaye ta jawo hannun Hilwa suka nufi wata hanya, ta buɗe ƙofa suka shiga. Wani irin danƙareren falo ne mai ɗan karen kyau. Ya ji kujeru royal na Dubai. Sun haɗu iya haɗuwa. Sai ƙamshi da sanyin AC kawai ke tashi a falon. Direct Hajiya Maryam ta nufi wani bedroom da hannun Hilwa a cikin nata har suka isa bedroom ɗin. Ta buɗe handle suka shigo. Sai da Hilwa ta ce "Wow" a ƙasan zuciyarta, saboda tsabar fitina da jarabar kyau da bedroom ɗin ya yi. Komi nashi kama daga kan kayan furnitures zuwa kan komi da ke ɗakin, labulayya light purple ne and dark purple, amma light ɗin ya fi yawa. Sannan light ɗin ya yi kamar white white haka. Sai ka kalla da kyau za ka san cewa light purple ne. Hilwa sai aikin kallon ɗakin take yi, ya haɗu wallahi har ya gaji da haɗuwa. Momi tsarin ɗakin ya yi mata. Ba tare da Amma ta ce mata komi ba suka fice a ɗakin. Suka nufi wani ɗakin, shi kuma komi nashi light peach ne and dark peach. "Wow," Hilwa ta faɗi a fili, saboda ta ga colours ɗin da ta fi ƙauna a duk duniya. Peach light and dark peach. Duniyar Allah tana son colour ɗin nan. Farin ciki ne ya mamaye zuciyarta. Ta shiga bin ɗakin da kallo. Amma ta juyo ta zuba mata ido. Ta fuskanci ɗakin ya mata kuma ya sa ta a farin ciki. Ita ma sai ta tsinci kanta a cikin farin cikin. Suka hau zagaye tamfatsetsen ɗakin da faɗar girmansa zai iya cinye gab littafin nan ba tare da na gama fayyace muku girmansa ba. Ya fi ɗayan ɗakin girma sosai ta ko'ina. Kama daga falon nan har zuwa ɗakunan nan duk naki ne. Ki zauna ki yi abin da kike so. Don Allah, ina so ki cire wannan gidan karuwan a zuciyarki. Cewar Hajiya Maryam da ke maganar cikin natsuwa. Ƙwayar idonta na kan Hilwa wacce tun da ta fara maganar ta yi ƙasa da kanta. Tana tunanin mai yasa duk Hajiya Maryam ke mata waɗannan manyan karamcin har haka. Jawo ta Hajiya Maryam ta yi suka fice a falon. Suka dawo nan nata falon suka zauna a kan three-seater. Hajiya Maryam sai ƙara wa Hilwa nasiha take yi. Har zuwa lokacin da sallar azahar ta yi, Hajiya Maryam ta jawo hannun Hilwa zuwa ɗakinta suka yi sallar. Suna idarwa Hajiya Maryam ta ba ta gado ta ce ta kwanta ta huta kafin ta haɗo mata abinci. Hilwa ta bi umarnin Amma wacce ta fice a ɗakin. Ta nufa kicin. Amma na fita a ɗakin Hilwa ta tashi zaune zuciyarta fal kewar su Kankana da su Amal. Gaskiya ba ta jin za ta iya zama a gidan nan, saboda shaye-shayen da take yi. Amma har ga Allah tana son Amma da Salwa.
Jure rashin shaye-shaye da rashin su kankana ne ba za ta iya ba gaskiya. Ba jimawa Hajiya Maryam da Salwa suka shigo ɗakin, hannayensu riƙe da manya-manyan tire. Salwa ta ajiye tire ɗin da ke hannunta a ƙasa, ta jawo center table da ke ɗakin gaban Hilwa suka ajiye tire ɗin a kai. Hajiya Maryam ta fice, Salwa ta koma gefen Hilwa ta zauna, sai faman aika mata da fara'a da murmushi take yi. "You are beautiful," cewar Hilwa da ƙwayar idonta ke kan Salwa. "You are beautiful more than me, sweetheart," cewar Salwa. Hilwa ta yi murmushi yayin da dimple ɗinta na ƙasan gemu ya lotsa, 'yan mutsul-mutsul ɗin haƙoranta suka bayyana. Salwa ta buɗe baki za ta ƙara magana Amma ta shigo ɗakin. Da wani tire ɗin a hannunta ta ajiye shi a bedside. Ta dawo ɗayan gefen Hilwa ta hannun damanta ta zauna. Ya zamana Salwa na hannun hagu. Bubbuɗe ma Hilwa warmers ɗin da ke kan tire ɗin Hajiya Maryam ta shiga yi, tana mai tambayar ta wanne take so ta ci. Abinci ne na alfarma sai tururi kawai yake yi. Hilwa ta yi shiru kawai yayin da ƙamshin abincin ke ratsa ta. Hajiya Maryam da ta gaji da tambayar ta don kanta ta zuba mata abin da take so, ta shiga feeding ɗinta a baki. Tana amsa tana ci tana lumshe ido. Salwa kam ta zuba musu ido farin ciki kamar zuciyarta za ta fito fili. Ko yunwa ma ba ta ji, saboda jin daɗin ganin Hilwa yau a gidansu. Duk ta ƙagu su keɓance ta tambayi Hilwa ɗin ko ta dawo gidansu ne, don ba ta so ta tafi. Sai da Ammi ta tabbatar ta ƙoshi kana ta bar ta haka. Salwa ta kwashi kayayyakin ta nufi kicin da su, ta dawo ta kwashi sauran. Ranar haka Amma ta wuni tana tarairayar Hilwa, har dare ya tsala. Bayan sun ci abincin dare sun ɗan taɓa hira, yau Salwa ce ke hira da Ammi, cikin mutunci da mutuntawa. Ba ƙaramin daɗi hakan ya yi wa Salwa ba, ta san duk don sabida Hilwa ne, don haka ta ƙara ƙaunar Hilwa a ranta. Ƙarfe 11 bayan Hilwa ta yi wanka ta canza kaya zuwa na barci, sabbi dal da su riga da wando masu laushin tsiya. Ammi ta ma Hilwa addu'ar ta lulluɓe ta da duvet a ɗakin Salwa, don ta kula ta fi so ta kwana nan ɗin. Ta mata sai da safe ta fice a ɗakin ta nufi nata ɗakin, domin samun damar yin tunanin abin da ke ranta. Salwa da ke toilet ta yi wanka ta fito ta ga Hilwa kwance a kan bed ɗin Amma ta fita. Hakan ya ba ta tabbacin ta tafi nata ɗakin ne sai da safe kuma. Ƙure Hilwa ta yi da ido ta ga har zuwa lokacin idonta biyu ta ƙure wa gefe guda ido. Da gani tunanin wani abu take yi. Kuma hakan ne, tana tunanin kayan mayen da ta saba sha ne, yau kuma babu. Musamman cocaine ta fi sabawa da shanta. Shiryawa Salwa ta yi cikin kayan barci ta feshe jikinta da turare, ta hau aikin zuba ƙamshi. Hilwa uwar 'yan son ƙamshi har da lumshe ido ta rinƙa yi tana shaƙar ƙamshin. Salwa ta hauro kan gadon ta zauna ta lanƙwashe ƙafa. Hilwa ta waigo ta zuba mata idanuwa suka sakar wa juna murmushi. "Kin dawo gidanmu kenan har abadan ko mai rabin suna?" Salwa ta jefo wa Hilwa tambayar. Murmushi kawai Hilwa ta sakar wa Salwa. Salwa ta ci gaba da jan Hilwa da surutu har zuwa ƙarfe 12. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.